Hat da iska mai daɗi za su riƙa zuwa kai tsaye daga gidan shi na aljanna har zuwa kabarinsa. Waye ba da wannan labarin? As-sadiqul masduq. Wallahi alazim, wannan haƙiƙa ce da lamir ya tafiha, babu ta baba ko kuma kokanto a kai. Daga nan Allah subhanahu wataala ya ba da umarni a yi masa shimfiɗa. Kai kana ganin yana nan a kabari a ƙasa, amma ba a ƙasan yake ba. Wata duniya yake wacce Allah kaɗai ya san mecece wannan duniya. Sannan a sanya masa tufa ta aljanna. Can bayan wani lokaci sai wani mutum da kyakkyawar siffa da hai'a ya zo. Mutumin nan bawan Allah da yake kabari yana ganin shi sai ya ce, kai, madalla da wannan fuskar mai daraja, kai kuma waye? Ganin wannan fuskar ma wata ni'ima ce daga cikin ni'imomin kabari. Sai ce, ana abdu ana amaluka salih, ni ne aikinka na duniya da ka kasance kana aikata. Me kake tunani za ka gani na aikinka a kabarinka? Ita ce abin tambaya yanzu, shine abin tambaya yanzu. Wani aiki ne a cikin ayyukanka za ka so ka haɗu da shi a kabarinka kafin kiyama? Shine workshop ɗin. Duk wata gaba ka tsika tsayawa kana tambayan kanka, to yanzu in kai ne, wani aiki ne kake ganin daga cikin ayyukanka yanzu in ka gan shi a kabari za ka ji daɗi? Daga nan bawan Allah nan zai fara shiga ni'ima sabuwa, har ya fara rabbi aqimis sa'a, Allah ka tayar da kiyama, Allah ka tayar da kiyama. Saboda me? Saboda ya hango dahir, ya fahimci cewa wannan ni'imar da yake ciki starter ne kawai, wani ɗan somin taɓi ne. Amma the opposite side of the coin, in ka juya kwaban, in ji manzara masu salama, wanda yake ba mai imani ba, to wata masifa ce kuma da wani bala'i. Shi kuma tun a fari lokacin da ajalinsa zai zo, mala'iku ne su ma za su zo masa madda basarihi, iyakan ganinsa, amma sudul wujuhi, masu tsananin baƙin fuska, ganinsu ma razani ne da firgici da tada hankali, yana tayar da hankali. Malakul maut shi ma zai zo ya zauna ya tsaya a gefen kanshi, sai ya ce, ayyatu hannafsul khabitha ukhruji ila sakhatin min Allah wa ghadab. Ya ke mummu wannan ran, ya kai wannan ran mara tsarki tantiri wanda ya aikata ayyukan asha a bayan ƙasa, ki fito zuwa ga fushin Allah da azabarsa. Sai ka ƙara tambayan kanka, wani daɗi ne ya isa ya shagaltar da kai har ka ji cewa gara ka ji wannan daɗin a duniya, amma kuma kunnuwan mutum su ji wancan mummunan lafazin lokacin da zai bar duniya? Wallahi al'azim babu, wallahi al'azim babu, wallahi al'azim babu. Ba wani gida ba, ba wata mota ba, ba wata mata ba, ba wani ɗa ba, ba wani tsimman shirme ba. Wallahi al'azim ba abin da ya kai wannan ya isa ya shagaltar da zuciyar mai imani har ya manta da wannan abin da yake jiran shi. Shirme kan shirme. Me zai faru? Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, fatatafarraqu nafsuhu fi jismihi, sai a cikin kyaftawa da bismillah sai ran ta arce a guje ta koma cikin jikin shi, ran ya koma yana yawo, yana circulating, yana zagayawa cikin hanzari, ko ina yana bi saboda tsoron mala'ikan mutuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ikan mutuwa sai ya fisgo ran, kamar yadda ku ji wani misali da annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga, kamar yadda ake fisgo mashi wanda yake da kawuna daban-daban daban-daban daga jiƙaƙƙiyar auduga mai kauri. Auduga cunkusassiya, a jiƙa ta ta jiƙe, sai a kawo Misali wani ice ko wani tsinke na ƙarfe ya zama mai kawuna kawuna kawuna, a cusa shi a ciki, sai yanzu a ce ana so a zaro shi. Annabi ya buga maka wannan misalin ne don ka ji a jikinka abin da kake ji yanzu, domin ka raina komai a duniyan nan in ba zai baka yardar Allah ba. Wallahi komai ka raina shi, bawan Allah. Haka za a fisgo ran. Wannan an baka misalin abin da ƙwaƙwalwarka za ta iya fahimta. Daga nan manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce ana zaro ran, mala'ikun nan masu baƙaƙen fuskoki ba za su yi jinkiri wajen saurin fisgar da ya fitar wannan ran ba. Wannan zai ake garka ke za a fisge, za su karɓi ran cikin hanzari su sanya shi a cikin wani mummunan tsumma na azaba da aka zo da shi, sai su yi sama da shi. Duk in aka yi sama, babu wani ayari ko wani yanki na mala'iku da za su ji wannan, za su ga wannan ran an zo wucewa da shi, face sai sun ji sararin samaniya ya cika da ɗoyi, a riƙa cewa wannan ran wane ne ɗan wane, ana faɗan munanan sunayen shi. Waye zai so a ambace shi a irin wannan yanayi? Sai a je sama, sama ta ɗaya. Sai a je sama ta ɗaya. Sai a buɗe, sai a nemi buɗe ma wannan ran sama. A daidai wannan lokacin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta innal ladhina kafaru, innal ladhina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus samai wa la yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. Manzo Allah sallallahu alaihi ya karanta wannan ayar, ya ce waɗanda suka kafirce ma umarnin Allah, suka yi girman kai wajen bauta masa. Annabi sallallahu ya ba da labari ya ce Allah yana cewa la tufattahu lahum abwabus sama, ko la tuftahu lahum, ko la yuftahu lahum abwabus sama, ba za a buɗe musu ƙofar sama ba. Wannan ran ba za a buɗe mata ƙofar sama ba. Wani abun duniya ne darajarsa da ƙimarsa ya kai a ce garan mutum an je sama ta ɗaya za a buɗe, a ce ba za a buɗe ba? Annabi sallallahu alaihi ya ce daga nan Allah zai ba da umarni a dawo da ran. Ba wai dawo da shi za a yi ba, wurgo shi za a yi. Sai annabi sallallahu ya karanta faɗin Allah subhanahu wata'ala, wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra minas sama fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Za a wurgo ran, idan aka wurgo, wuji-wuji da za a yi da ran, iskar sama, jama'a kun san meye ƙarfin iskan da take sama? Ba irin iskan da take ƙasa ba ne. Haka za a wurgo wannan ran, iskar duniya ta sama sai ta yi wuji-wuji da wannan ran, sannan a wurgo ran ya zo ya kutsa cikin kabarin wannan bawan Allah ya koma jikin shi. Da wannan kaɗai, da a nan za a tsaya da ya isa. To yanzu za a fara sabon zance. Sai mala'iku su zo masu tsananin baƙin fuska, masu razani, masu firgitarwa, fayuji lisanihi, sai su zaunar da shi. Idan suka zaunar da shi a lokacin za a yi tambaya, man rabbuk, waye Ubangijinka? Sai dai ha ha, ba iya amsa. Waye, meye addinin ka, me zaka ce akan manzon Allah sassa? Ba zai iya amsawa ba. Masu imani su sun samu yuthabbitu Allahu alladhina amanu. Allah ka tabbatar da harshen, Allah ka tabbatar da harshen, Allah ka tabbatar da harshen.
Daga nan ne za a fara dukan wannan bawan Allah, in ji manzon Rahama sallallahu. Kafin dukan, za a umarci ƙasa ta matse shi, matsan farko sai kafaɗar dama ta koma hagu. Me a duniya, me duniya tsinanniya, me a cikinta? Wallahi jama'a, da gaske nike faɗan wannan lafazin, ka yi tunani. Me ya kai daraja da ƙimar a ce azabar minti 1 na ƙabari, a ce kafaɗar dama ta koma hagu? Me daɗinsa ya kai a ce wai saboda shi mutum ya samu wannan azaba? Wallahi azim babu. Idan kaga ka hararo wani abu, to tunanin ne mai bebe da tsarki. Allah ka amintar da mu azabar kabari. Ista'idu billahi min azabil qabr. Jama'a, manzon Rahama sallallahu ya umarce mu mu nemi tsarin Allah da azabar kabari. Ni ma kuma na isar. Manzon Rahama sallallahu ga abin da ya ce mu lizimci neman tsarin Allah da azabar kabari. Allah ka kare mu daga azabar kabari. Allah ka kare mu daga azabar kabari. Wannan abin hakika ne. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Yau ɗin nan wani ya bar duniya, yanzu ɗin nan wani ya bar duniya, an jima wani zai bar duniya, gobe ma haka. Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.